Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi rabin lokaci muna magana ne akan ɗabi'u na kyautatawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, musamman ga waɗanda ba musulmi ba, ta hanyar tattaunawa da su, ta hanyar nuna musu gaskiya, ba a fara faɗa da su ko a faɗa musu kai tsaye ba. Kullum musulunci yana ƙoƙarin ya nuna mana hanya ta wato gaskiya ta wato ta hanyar tattaunawa. Musulunci kullum yana mana ƙoƙari, ko musulunci a kodayaushe yana nuna mana cewa ga yadda za mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba. Mu bi ta hanya ce ta tattaunawa da su, mu gaya musu gaskiya, mu nuna musu addinin Allah ta hikima, wa'azi, ingantaccen wa'azi mai kyau, ingantaccen wa'azi mai kyau. Mu bi ta ko ta ɗabi'unmu domin mu nuna musu musuluncin nan. A so da yawa al'ummomi da yawa sun shiga musulunci ta hanyar ɗabi'u irin na musulmi da suka koya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗabi'u ne wa'inda suke nuna a girmama wani daban wanda ba kai ba, ko da ko kun samu saɓanin addini da shi, ma dama shi musulmi ne, to musulunci ya yi umarni ka kyautata mishi, ka girmama shi, kuma ka nuna cewa shi ma yana kan wani abu wanda abu ne na a lura da shi, amma ga abin da ya fi nashi gaskiya, ga abin da ya fi nashi kasancewa shine gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi billahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Zuwa ƙarshen ayoyin. A wata ayan Allah ya ce wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dukanku Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muku shir'atan wa minhajan. Magabata suka ce sabilan wa sunnatan, hanya ce dodar, hanya ta gaskiya wanda za ta nuna mana tafarki ko ta mana jagora zuwa ga aljanna. Allah ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum. Da Allah ya so zai mai da ku al'umma ƙwaya ɗaya, ku zama musulmi gaba ɗayan ku, ku zama masu bin Allah gaba ɗayan ku, da Allah ya so haka. Amma Allah ya bar ku ne liyabluwakum fima atakum, domin ya jarraba ku cikin abin da ya baku. Ku masu wanda kuke kan gaskiya, wanda kuke kan addinin gaskiya, za ku kira waɗanda suke kan addini wanda ba na gaskiya ba, za ku kira wanda suke kan ɓata zuwa addinin Allah, addini na gaskiya, kuma ta wata hanya za ku kira su. Za ku bi hanyar annabawa da manzanni, hanya mai kyau wurin kiransu, ko za ku karkace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fastabiqul khairat, ku dai a kullum masu imani ku yi rigirgi domin ku samu alkhairi. Ila Allah marji'ukum fa yunabbi'ukum ma kuntum fi takhtalifun. Allah Tabaraka wa ta'ala shine makoman ku gaba ɗaya ke wurin shi, kuma in kun koma zuwa gare shi zai ba ku labarin abubuwan da ku kasance kuna aikatawa. Saboda haka cikin wato sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala game da bayinsa, ya halicce mu akan fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu akan fahimta daban-daban. Ya halicce mu wancan ya bi wancan addinin, wancan ya bi wancan hanya, wancan ya bi wancan hanya. Amma dai hanya ta gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Kai wanda kake bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ne za ka jawo mutane zuwa ga hanyar gaskiya bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da mutane, ya nuna wa wato mabiyansa. Farko daga cikin adalci na musulunci, musulunci ya nuna mana farko dai Ka kasance ka sani, ka kwana da sanin cewa addinin nan da Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine addinin gaskiya. Amma ba za ka cika mai cikakken mai imani ba sai ka yi imani da annabawan da suka zo kafin shi, sai ka yi imani da saƙonan da Allah tabaraka ta'ala ya aiko kafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum gashi nan muna karantawa a cikin ƙarshen suratul Baqara: amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Da annabin, manzo da mummunai duka sun yi imani da abin da aka saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Kullun amana billah, dukansu sun yi imani da Allah, wa mala'ikati, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa mala'ikati wa kutube, sun yi imani da littattafan da Allah tabaraka ta'ala ya saukar ma manzannin shi da su, wa rusuli, sa'annan kuma sun yi imani da dukka manzannin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko ma al'umma da su. Su ba su bambanta tsakanin wani manzo su ce sun yi imani da shi su bar wani manzo, duka suna imani da saƙon Allah gaba ɗaya. Kullum zaka ji suna cewa sami'na wa ata'na, mu dai mun ji kuma mun bi, mun yi biyayya. Ghufranaka rabbana, ya Allah ka gafarta mana, wa ilaikal masir, makoma izuwa gare ka ne. Kullum abin da musulunci ya tarbiyyanci wato mabiya musu, kullum abin da musulunci ya tarbiyyanci musulmi a kai kenan, cewa a farko su yi imani da Allah tabaraka ta'ala, kuma imaninsu ba zai cika ba sai sun yi imani da duk saƙonnin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko wa manzanni da shi gaba da su gaba ɗaya. Ba sa bambantawa su yi imani da wancan annabin ko manzo su ki imani da wancan, duk za su yi imani da su. Duk wani manzo ko annabi da labarin shi ya zo ko a Ƙur'ani ko a hadisi, dole ka yi imani da su da shi. Duk wani annabi ma wanda ba a baka labarin shi ba, amma Allah tabaraka ta'ala ya ce ya aiko annabawa da ya aiko manzanni da yawa. Wasu an ba da labari, wasu ba a ba da labari ba. To har wa'inda ba a ba da labarin ba, an maka umarni ka yi imani cewa manzanni ne Allah tabaraka ta'ala. Abinda kuma aka tarbiyyance ka akai kenan. Sa'an nan lokacin da za ka tattauna da wanda ba musulmi ba, wajibi ka bi wannan hanyar, ka nuna mishi kai addininka yi maka umarni da ka bi annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabawan da suka zo kafin shi, kuma ka yi imanin cewa Allah tabaraka ta'ala ya aiko wa'annan annabawan da saƙunƙuna na littattafai. Amma dai zuwa annabi sallama da zuwan littafin shi ya mamaye wa'innan gaba ɗaya. Ko da kai imani da su, to dai annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe da za a yi imani da shi. Littafin shi ko saƙon shi shine saƙo wanda za a yi imani da shi, kuma da saƙon da ya goge sauran saƙuna da suka gabata. Ba saƙon annabi sallallahu ba saƙon annabi sallallahu alaihi shi ya goge saƙonan da duk aka aiko annabawa da shi da wa'innan saƙonan kafin shi. To haka kuma aka yi maka umarni ka yi ma wa'inda ba musulmi ba mu'amala, ka kwatanta musu, ka nuna musu hanya ta gaskiya da wannan, ku tattauna da su da wannan. Wannan ita ce tattaunawa billati ya ahsan, tattaunawa da ta zama mafi kyawu. Idan muka bi siran annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ma ya fara yaƙe-yaƙe da duk wa'inda ba musulmi ba domin sun zalunce shi, gwargwado ne ya yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla alƙawarin zama lafiya. Ko da ya zo Madina, ya zo Madina ya tadda Yahudawa suna cike a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ƙulla alƙawarin zaman lafiya, ba faɗa da yaƙi ba. Sun ƙulla alƙawarin zaman lafiya ne tare da wa'innan kafiran. Ku yi addinin ku, kuma mu yi addinin mu. Ba za mu matsa muku ba, kuma kar ku matsa mana akan addinin mu. Hakanan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki ma wa'inda ba musulmi ba a sauran sassa na duniya, Ya aike musu da wasiƙa yana kiransu zuwa ga musulunci da wannan yaren, cewa addinin shi shine addinin Allah da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi da wannan addinin, kuma ya yi itirafi ya yadda Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabawa kafin shi, kuma ba ya zo da wannan addini ne domin ya ƙaryata addinan da ko kuma annabawan da suka zo kafin shi ba. Ya zo ne ya gaskata saƙunansu, duk da saƙon shi ya shafe saƙunansu gaba ɗaya. Misali, in ka ɗauki wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Muqawqis. Muqawqis laƙabi ne na sarkin Misra, sunan shi Jurayj ibn Matta, sarki na Misra da Iskandariya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mishi da saƙo yana kiran shi zuwa ga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tura mishi sojoji domin ya yaƙe su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi mishi wasiƙa na cin mutunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wasiƙa ya mishi to yana kiran shi zuwa ga musulunci, kuma yana mishi sharhin wannan addinin, cewa wannan addini shine addinin Allah, shine addinin gaskiya, kuma ya shige shi. Idan ya shiga addinin nan, addinin musulunci, zai kuɓuta a duniya da lahira gaba ɗaya. Ga nassin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wurin Jurayj ibn Matta, wanda aka fi sani da Al-Muqawqis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad ibn Abdullah Abdullahi wa rasulih ila al-Muqawqis azim al-Qibt, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayt fa innama alayka ithma ahli al-Qibt. Ya ahli al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta mishi wannan wasiƙar. Farko dai ya yi bismillah da sunan Allah mai rahama kuma mai tausayi da jin ƙai. Kaga wasiƙar shi da ya buɗe, ya buɗe wasiƙa ne domin zaman lafiya. Ya kira sunan Allah da Ar-Rahman da Ar-Rahim. Wa'innan sunaye biyu duk an cirato su ne mushtaqani min Ar-Rahma, an cirato su ne daga rahama dukansu, tausayi da jin ƙai. Ar-Rahman mushtaqun min Ar-Rahma, Ar-Rahim mushtaqun min Ar-Rahma. Yayi amfani da wa'innan sunaye na Allah tabaraka ta'ala domin ya gaya mishi cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙon ne na tausayi, saƙon ne na rahama, ba saƙon tashin hankali ba ne. Ya ce min Muhammad Abdullah wa rasulih, min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi ila al-Muqawqis azimin Rum. Daga Muhammad Abdullah, bawa ne na Allah, wa rasuli, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ila al-Muqawqis, zuwa ga Muqawqis azimul Qibt, shugaban Qibtawa, shugaban mutanen Misra. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tauye mishi haƙƙin shi ba, ya ba shi haƙƙin shi, ya ba shi girman shi, ya ba shi girman shi, ya nuna mishi cewa shi ma mutum ne mai girma. Sannan ya mishi sallama, salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata, amincin Allah tabaraka ta'ala ya tabbata ga waɗanda suka bi shiryan Allah. Amma bayan haka, fa inni ad'uka bi di'atil islam, ina kiranka, ina maka wa'azi da kira ko wa'azi irin wa'azi na musulunci. Aslim taslam, ka musulunta, in ka musulunta zaka kuɓuta duniya da lahira. Wa aslim, ka dai musulunta, ka miƙa wuya zuwa ga Allah, yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah tabaraka ta'ala zai baka ladanka har riɓi biyu. Fa in tawallait, idan ka ƙi musulunta, fa inna ma alaika ithmal ahli alqibt, to zunubin qibtawa na kanka in ka ƙi musulunta. Kaga irin kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi, duk wannan yana nuna tausayi da rahama irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi zuwa ga musulunci kuma da harshe mai daɗi, harshe tattausa, ba da tsoratarwa da cewa idan baka musulunta ba za mu kawo maka sojoji, za mu ɓamɓare mulkinka, za mu tayar da mulkinka, za mu Annabi sallallahu alaihi a hankali ya bi shi, sannan yi mishi, ya kafa mishi hujja da wannan aya da muka fara janta: ya ahlul kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ku mazuwa littafi, ku zo wanda aka aiko muku littafi ko littattafai, ta'alu ku taho, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an. Ku taho mu haɗu a wata kalima, a wata jumla, a wata magana ƙwaya ɗaya, ita ce ta zama mahaɗan mu da ku, ita ce mai Allah na abu da illallah, kar mu bautata wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kar mu haɗa Allah tabaraka wa ta'ala da wani ko da wani abu, wala takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, mu da ku kar wa'insu su ɗauki ko su riƙi iyayen giji ba Allah ba. Fa in tawallau, idan sun ƙibi, sun yi taurin kai, sun bijire, fa qulu shahadu bi anna muslimun. Allah tabaraka ta'ala ya ce ma manzon shi, ka gaya musu cewa ku shaida mu musulmi ne, mun miƙa waya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, kuma za mu bi Allah tabaraka ta'ala bisa wa'innan abubuwan guda biyu. Za mu bi shi kaɗai, ba za mu haɗa shi da wani ba, kuma ba za mu roƙi wa'insu iyayen gida ba Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Hatib ibn Abi Balta'a da wannan wasiƙan zuwa Misra. Ya aike shi domin ya kai wa Muqawqis wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan shi Hatib ibn Abi Balta'a da ya je yana gaya wa Muqawqis wato irin yanayin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanayin Annabi, yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane zuwa ga wannan addinin. Ya ce inna hadha annabi da an-nas fa kana ashadduhum alaihi Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane, da ya kira su waɗanda suka fi tsanani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ƙi amsa wannan addinin, suka ƙi amsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi da su, shine su ne Qurayshawa, ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adahum lahu yahud, Yahudawa kuma sun fi kowa gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙonsa. Wa aqrabahum minhu an-nasara, su Kiristoci a wancan zamanin sun fi kowa sassautawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala amri ma bisharatu Musa bi Isa illa ka bisharati Isa bi Muhammad. Hatib ibn Abi Balta'a yake ce mu Muqawqis, na rantse bisharan da Annabi Musa yayi da zuwan Annabi Isa ita ce kwatankwacin bisharan da Annabi Isa yayi da Muhammad alaihi salatu wassalam. Wa ma du'a'una iyyaka ila al-Qur'an illa ka du'a'ika ahlal tawrati ila al-injil. Mu yadda muke kiranka da ka zo ka bi addinin Allah, ka bi Ƙur'anin nan, kwatankwacin yadda kake kiran mutane ne da su bar wato attaura, ina ce su bari wato ga littafin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar shine Injila, su saki wancan su zo su kama sabon saƙo na Allah tabaraka ta'ala. Kwatankwacin haka ne mu ma muka ce ka aje wancan, Allah tabaraka ta'ala ya aiko da sabon saƙo zuwa gare ka shine Ƙur'ani, ka aje wancan ka zo ka bi Ƙur'ani. Saƙon duk iri ɗaya ne daga wurin Allah tabaraka ta'ala. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yi masarakuna da wato jigajigan mutane a wancan lokacin, yana aika musu da saƙuna na zaman lafiya da kira zuwa ga musulunci, kuma sai ya zaɓi sahabi cikin sahabbansa wanda zai iya kai mishi wannan saƙon ba tare da an samu matsala ba, sai ya aike shi. Zama masu kallon mu, an mun ishara Cewa lokacin da aka ɗiban wannan fili ya ƙare. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,